Ƙabilar da idan mutum ya fara tsufa zai ɗauki azumi har ya mutu. Kamar yadda kuka sani, kowace ƙabila suna da al'adarsu wacce suka gada iyaye da kakanni, don haka suke aikata wannan al'adar su ma. Wasu al'adar da suke ta saɓa wa addini, ko da yake mafiya yawan masu aikata al'adar ma da yawa ba musulmai ba ne. Akwai addinai da dama da suke yin azumi a matsayin ibada, ko da yake mu musulmai mu ne muke tabbatar da hakan, domin addininmu gaskiya ne, kuma an sanar da yin azumi a cikin littattafai. Amma duk da haka, wasu addinan ma suna gabatar da nasu azumin, to sai dai ya sha bamban da irin namu, domin su nasu babu ƙa'ida ko kaɗan a cikinsa. Don haka, yau nake tafe muku da tarihin wata ƙabila da ke can ƙasar Indiya, inda suka sanya dokar yin azumi har mutuwa ga duk wani mutum da ya fara tsufa. Amma kafin nan, idan wannan shi ne farkon shigowarka wannan gidan, ko kuma farkon shigowarku wannan gidan, ku duba sama za ku ga an rubuta follow, ku yi following ɗin wannan pejin. Wannan zai ba da dama duk abin da muka ɗora ya kai muku. Su dai wannan ƙabila sun yi imanin cewa duk mutumin da ya mutu za a sake haifo shi ya dawo, don haka da zarar mutum ya tsufa, to daga lokacin zai ɗauki azumi wanda ba zai daina ba har sai ya mutu. Wannan al'amarin wata kotu ce a ƙasar ta sanar da yanke wannan hukuncin, duk da wasu da dama na neman a soke wannan dokar. Sunan ƙabilar da ke yin wannan al'adar ta azumin Sansara. Su ne suka riƙi wannan al'adar ta yin azumi ko daina cin abinci da zarar mutum ya fara tsufa ko rashin lafiya mai tsanani ta kama shi. To jama'a, a nan za mu dakata, ku kasance tare da mu a wani sabon shirin.